Daga cikin sirrin da muka bayar da Allah, duk lokacin da za a yi abin a ringa yi wa Annabi salati. Wannan shine babban abin da muke umartar mutane, kuma a danga yin ayi wa Annabi salati da istighfari, la ilaha illallah, saboda halin rayuwa. Saboda haka shi salatin Annabi shine mabudin dukkan alkhairi. La ilaha illallah wannan in kana yi, to Allah zai rubuta maka lada, sannan kuma zaka sake samun ƙarin jin daɗin fadanci da kake a gurin Allah. Kana yin la ilaha illallah, kana yin istighfari, kana salatin Annabi, wannan shine babban fadancin da zaka yi a gurin Allah, kuma Allah ya biya ka dukkan bukatunka. Saboda haka musulmi a yi ƙoƙari a gabatar da wannan abu. Sannan kuma muna da sirrika daban-daban wanda idan mutane, kamar yadda muke faɗa kullum a saƙonmu, idan mutane suna neman mu, za mu gaya musu inda muke, za mu gaya musu garin da muke, za mu gaya musu jihar da muke, idan suna so su gan mu, ko kuma su ɗin suna so mu je su gan mu, idan suna da wani damuwar su, kawo daga aljanu, a kawo daga ɓangaren makarai, mayu, ko kana neman wata biyan buƙatar ka ne a ɓangaren shugabanci, ko kana neman a danne ma inci, ko kuma kana da buƙatar wani alkhairi a gurin wani amma ya hana ka, ko kuma kana ofis kana da wasu matsaloli da dai sauransu abubuwa da dama, wadda in Allah ya yarda idan aka gaya mana, to duk inda mutum yake ya ce zai zo, insha Allahu zai zo, kuma za mu yi masa aiki zai ji daɗi. Idan kuma shi ne ke so ya gan mu, to za mu zo kuma za mu yi masa aiki zai ji daɗi. Sannan kuma idan har mutum yana buƙatar a yi masa magana, ya mana magana ko bai zo ba, ya riga ya yi imani da Allah, Allah ne ke biya buƙata, ya yarda da Allah, ya yarda da duk abin da za mu yi, ba wani damuwa, ya yarda akan za mu yi masa aikin. To idan ya gaya mana, to insha Allahu mu kuma za mu yi ƙoƙari mu gabatar masa da wannan abun, kuma mu roƙi Allah, Allah ya biya masa buƙatunsa. Sannan akwai a ɓangaren cututtuka irin wanda ba a san su ba, wanda an yi iya ƙoƙari, an yi iya ƙoƙari, abin ya gagara. To shi ma mukan jarraba wasu abubuwa da dama. Akwai dai kamar kuma ɓangaren ita mata, kamar mata da suke samun matsala a gurin samari ko kuma zawarawa, ko kuma su zawarawan ne maza suke samun matsala a gurin mata, ko kuma samarin da suke samun matsala a gurin maza, samarin da suke samun matsala a gurin mata. To saboda haka dukkan muna yi, saboda haka muna ƙoƙarin mu yi maganin abun, mu haɗa auren in Allah ya yarda. In mutum ya je da niyyar yaudara ma, in Allah ya so da za mu iya ƙoƙarin mu mu roƙi Allah kuma Allah ya tabbatar da auren. Saboda akwai matsalar yanzu da halin da ake ciki akwai yaudara. Saboda haka muna da ɓangaren ki mallake shi ko ka mallake ta. Amma mallakar ba wata cutarwa ba. In kin san kina so ki zaman lafiya da shi ne, ko kuma yana neman ya zaman lafiya da ke ne, to wannan duka muna yi. Amma duk abin da muka fuskanci za a cutar a ciki, to ba ma yi. Saboda haka dai akwai abubuwa da dama wadda in dai mutane suka neme mu, to insha Allah mu kuma za mu ƙoƙari mu gaya musu, mu gaya musu kuma duk abin da za a yi. Insha Allah fatan musulmi Allah ya taimaki dukkan musulmi maza da mata, gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ya raba su da sharrin duniya da lahira. Duk wani musulmi da yake doron ƙasa, Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka biya masa buƙatunsa. Halin da musulmi muke ciki gaba ɗaya na matsananciyar rayuwa, ya Allah musulmi Allah ka biya wa kowa buƙatunsa. Allah muna roƙonka, Allah tashin hankalin da yake gabar da yamma, kudu da arewa na duniya gaba ɗaya ɓangaren musulmi, ya Ubangiji Allah ta'ala, Allah muna roƙonka, Allah ka raba mu da shi. Allah duk musulmin da ya ce mai masa addu'a, Allah muna roƙonka, Allah kafin ma ya ce, kafin mu gama, Allah ka biya masa buƙatunsa. Allah duk musulmin da ya riga ya imani da Allah da ranar altarin tashin alkiyama, ya Ubangiji Allah, kuma ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ka biya masa buƙatunsa, Allah ka biya masa buƙatunsa. Allah 'yan kasuwar mu a duk inda suke, da direbobin mu da kowa da kowa, ya Allah muna roƙonka, Allah ka biya masa buƙatunsu. Allah direbobin mu duk inda suke a doron ƙasa, Ubangiji Allah ka kai su lafiya, da duk wani matafiyi Ubangiji Allah kuma da kowa da kowa, ya Ubangiji Allah ka biya kowa bukatunsa. Allah ka kiyaye gaba ɗaya gabar da yamma, kudu da arewa. Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka rufin asiri duniya lahira, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa musulmi mu gama da duniya lafiya, Allah ka sa mu cika da imani. Sai mun ji ku ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad adada ma fi ilmin lahi, sallatan da'imatin bi dawam mulkin Allah.